Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar walillahi alhamd. Wallahi da a ce ni ne Sheikh Abdullahi Balalau, yau ba abun da zan yi face godiya da hamdala ga Ubangiji har gari ya waye. Da a ce ni ne Sheikh Abdullahi Balalau, ina jin yau farin ciki da murna zai hana ni bacci. La ilaha illallah. Allah ne kaɗai ya san ladaddakin mutanen da za a kwasa yau a zuba asusun Sheikh Abdullahi Balalau. Yau Allah ne kaɗai ya san ladaddakin da Sheikh Abdullahi Balalau zai samu cikin ruwan sanyi. La ilaha illallah. Mutane sun gama azumi, an ta sallan dare, an ta karatun Alkur'ani, an ta ba da sadakoki. Yau ranar sallah wasu sun buɗe baki da yi wa Sheikh Abdullahi Balalau ƙarya, da ya masa sharri, da ya masa ƙage, za ta kwasan sallolinsu na dare ana zuba a asusunsa, a kwashe azuminsu. Wallahi mai yiwuwa akwai wanda sallansa na dare a Ramadana da azuminsa da sauraron tafsirinsa da sadakansa gabaki ɗaya za a kwasa a yau a zuba asusun Sheikh Abdullahi Balalau saboda mai ƙarya da ƙage da sharri da cin mutuncin da suka tai masa a yau. La ilaha illallah. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya zo cikin Siyaru A'lamin Nubala, Abdurrahman ibn Mahdi, ya ce laula anni akrahu an yu'sa Allahu latamannaitu an la yabqa ahadun fi hadha al-asr illa waqa'a fiya waqtabani. Wannan magabacin ya ce wallahi ba domin bana so a saba wa Allah ba, ya ce wallahi da sai na yi addu'a, na yi fata ina da a ce duk mutanen zamanin nan nawa za su zage ni, su dinga gulma na suna yi da ni. Yace wallahi ba don bana so a saba wa Allah ba, da sai yi addu'a in ce ya Allah, ya Allah, ka sa duka mutanen zamanin nan nawa su dinga gulma na, suna zagi na, suna min kage, suna yi mini sharri. Sai aka ce da shi akramakallah, saboda me? Sai ce wa ayu shay'in ahna'u min hasanatin yajiduha al-abdu fi sahifatihi yawm al-qiyamati lam ya'malha wa lam ya'lam biha. Yace me yafi daɗi kamar a ce mutum ya je farfajiyar tashi alƙiyama ya ga ladaddaki a asusunsa na ayyukan alheri, ladaddakin da ba shi ya aikin su ba, bai san da su ba, kai wasu ne suka yi masa sharri, wasu ne suka yi kage gare sa, wasu ne suka yi gulmarsa, kawai aka ɗebo ladaddakin su aka zuba a asusunsa. Ranar tashi alƙiyama akan lada ɗaya mutum na gudun matarsa, yana gudun ƴaƴansa, yana gudun dukka wato danginsa, har uwa da uba mutum yana gudun su akan lada guda ɗaya. To a ce sai ka zo ka ga ga ladaddaki barkatai a wato asusunka na ayyukan alheri wanda ba kai ka yi su ba, baka san da su ba, wasu ne suka yi gulmanka, suka yi maka kage, suka yi maka sharri, suka zage ka, aka ɗibi ladaddakin su aka zuba asusunka. Yace me yafi wannan daɗi? To Sheikh Abdullahi Balalau, kada ka yi baƙin ciki, farin ciki za ka yi. Yau ranar sallah ladaddakin wasu sun shiga asusunka ba tare da kai ka aikata su ba. La ilaha illallah, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Dama Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, idan aka yi maka kage ko aka yi maka sharri, kada ka taɓa ɗauka cewa sharri ne, alheri ne gare ka, ba sharri ba ne gare ka. Allah ta'ala ce innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum. Allah ta'ala ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Allah ce wanda suka muku kage ɗin nan wasu ne daga cikin ku masu cewa su musulmai ne, ɗan uwanku ne, su suka yi muku kage. Allah ta'ala ce kada ku taɓa zaton cewa sharri ne gare ku, bal ma alheri ne gare ku, ɗaukaka ne duniya da lahira. Sheikh Abdullahi Balalau, ka gode wa Allah yau dai kam Allah ne kaɗai san ladaddakin da ya shiga asusunka insha Allah. Sannan abu na biyu, shi wannan ɗan Bello ina yi masa jaje, ina yi masa jaje. Shi da kansa ya yanke harcensa, shi da kansa yana sassaƙe kansa, shi da kansa ya daɓa wa kansa wuƙa, yana ƙoƙarin kashe kansa. Ai ƙungiyar Izala ta fi ƙarfin haka, malaman Izala sun fi ƙarfin haka. Ɗan Bello, ka duba tarihi ka gani, akwai mutanen da sun fi ka jama'a, kai idan ma na kwatanta ka da su na zage su ne, suna da jama'a, suna da tasiri, kai wasu suna jin tsoron su sama da ma yanda suke jin tsoron Allah. Amma sai suka yi kuskure yadda kai ma kake kuskure yanzu, suka sake bakin su wajen yi wa malaman Izala sharri, suka sake bakin su wajen yi wa ƙungiyar Izala sharri da ƙage da ƙarya. Wallahi sai Allah ta'ala ya kashe ambaton su, suna da rai kamar sun mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya yanke harcen su, maganganun su ya zama bai da tasiri. Kai idan abu ya faru na ƙasa da su, mabiyarsu Su da kansu ba su yarda da maganganunsu, ba su jin maganganun nasu yana da tasiri, so suke su ji malaman Izala sun yi magana. Yasa idan wani ƙadiyya ya faru, kaji suna cewa har yanzu malamai ba su ce komai ba, malamai sun yi shiru, malamai sun ƙi magana, suna nufin malaman Izala, malaman sunan dai su ake so a ji maganan su. Wa'ancan saboda yawa Izala ƙage, saboda yawa Izala sharri, sai Allah ta'ala ya kashe ambatonsu. Allah Maɗaukakin sarki ya wato yanke hartukansu, suna da rai kamar sun mutu, maganganunsu bai da wani tasiri. To kai ma ɗan Bello, ka rubuta wannan ka ajiye a tarihi. Wallahi in dai ka ci gaba da wannan taɓa Izala da ƙungiyar Izala da malaman Izala, to akwai ranar da zaka zama tarihi. Wallahi in uwa, a rubuta wannan ajiye, akwai ranar da ɗan Bello kaman ya mutu, gashi da rai kaman ya mutu, maganarsa zai zama bai da tasiri. Dukkan wanda ya kalle sa kawai wucewa zai ce wannan ƙanzon kurege ne, kawai shaci faɗi ne. Wallahi maganganunsa ba yanzu suna da ɗan tasiri, wasu na yarda ba. To wallahi nan gaba ku riƙe wannan, in dai zai yi wannan, Allah ta'ala zai cire wa maganganun nasa tasiri, Allah Maɗaukakin sarki zai kashe ambatonsa. Saboda Allah ta'ala ce inna shani aka huwal abtar. Allah ce wa manzon Allah lalle mai aibata ka, to lallai Allah ta'ala zai yanke gadon bayansa, Allah zai kashe ambatonsa, Allah Maɗaukakin sarki zai cire wa maganganunsa tasiri. Malamai suka ce dukkan wanda ya tsaya akan sunnar Manzon Allah, yake ba wa manzon Allah kariya, to shi ma zai samu wani kaso na wannan alkawarin da Allah ya wa manzon Allah. To malaman Izala da ƙungiyar Izala babban manufansu shine kare manzon Allah da sunnar Manzon Allah. To shi yasa dukkan wanda ya taɓa su, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yanke gadon bayansa, Allah Maɗaukakin sarki ya cire wa maganganunsa albarka, ya cire musu tasiri. Dan Bello, ka sani cewa za ka tafi magabartar tarihi matuƙar za ka taɓa Izala da malaman Izala. Ku rubuta wannan ku ajiye, insha Allahu ta'ala. Ƙungiyar Izala ba abun wasa ba ne. Kai yanzu sai an ce maka ƙungiyar Izala Allah na tare da ita, shi yake bata kariya. Ƙungiya ce fa wanda 'yan bidi'a su yi faɗa da ita, 'yan gargajiya su yi faɗa da ita, 'yan shi'a su yi faɗa da ita, kiristoci da arna su yi faɗa da ita, jahilai su yi faɗa da ita, 'yan iskan duniya su yi faɗa da ita. Kan wani lokacin gabaki ɗansu suke haɗuwa su yi taron dangi akan wannan ƙungiya mai albarka. Amma wannan ƙungiyar ba abin da take daɗa samu face nasara da ci gaba. Yanzu sai an ce maka kariyar Allah da taimakon Allah take samu wannan ƙungiyar. Kuma a tarihi wannan ƙungiyar bata taɓa samun nasara da ci gaba ba kamar a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Tun da take bata taɓa samun cin nasarori kamar da ta samu a ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. Yanzu sai an ce maka wannan mutum yana kwatanta gaskiya. Wallahi da ce azzalumi ne, ɓarawo ne yadda kake iddi'ai, to wallahi da ba samu waɗannan nasarorin da Allah ta'ala ya ba wannan ƙungiya a ƙarƙashin shugabancinsa ba. Lokacin da ɗan Bello zai fara magana, wallahi na ɗauka zai magana wasu biliyoyin kuɗi ne, sai na ga yana maganan wai a miliyan 100 da ƴan kai, wato ba su ma kai fa miliyan 150 ba. To wallahi baka san waye Sheikh Abdullahi Bala Lau ba, ka je kai bincike. Babban ɗan kasuwa ne. Wannan kuɗin wallahi zai iya ba da kyautansu kuma bai ji komai ba, saboda ba komai ba ne wannan kuɗaɗen a wajensa. Don haka dukkan wanda yake da hankali ya san waye Sheikh Abdullahi Bala Lau, to ya san wannan abin da kake kage ne da sharri da kiyayya, kuma Allah ta'ala zai saka masa tun duniya har lahira. Shi Sheikh Abdullahi Bala Lau, wannan abun da kai masa ba abun da zai kara masa face ɗaukaka duniya da lahira. Kanka kake kashewa, kanka kake karyawa, kuma zaka ga sakamako nan kusa ba nesa ba. Muna fata Ubangiji Allah ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kaskantar da kafurci da kafurai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa sunnar manzon sa kariya da dukkan masu ba wa sunnar kariya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.